Ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Idrisu Dauda Daban PSC Daga FGC ta gudanar da sumame a wani gida da ake zargin cewa an ajiye a wasu mutane waɗanda za a yi safararsu zuwa ƙasashen waje. Kuma Allah ya ba mu nasara, area commander na Daura ya kai sumame a wannan gida, inda Allah ya sa aka samu waɗannan mata su tara waɗanda aka ceto su. Kuma kamar yadda suke bayani, da yawa daga cikinsu, akasarinsu ko kusan dukansu ma mutanen kudancin ƙasar nan ne. Akwai Timilayo Ojo, 'yar shekara 26, Blessing Joseph, 19, 'yar shekara 19 daga jihar Edo, Khadija Abdullahi, 'yar shekara 29 daga jihar Ondo, Safiya Ahmed, 'yar shekara 21 daga jihar Lagos, Precious Nuhu, 'yar shekara 22 daga jihar Kaduna, Bolanle Adewusi, 'yar shekara 32 daga Ogun, Ofeku Eunice, 'yar shekara 28 daga jihar Enugu, Kabirat Aziz, 'yar shekara 19 daga jihar Ondo, da kuma Taiwo Adeolu, 'yar shekara 27 daga jihar Ondo. An kama su a cikin wannan gida, kuma lokacin da muke gudanar da bincike sun ce safararsu za a yi, za a tafi da su daga nan Daura zuwa jamhuriyar Nijar, a tsallaka da su a ƙasar Libya inda za su je su yi aikin bauta. Abinda nake so in jawo hankalin mutane shine tsallakawa wata ƙasa ba tare da cikakken shaida da yarjejeniya wacce yake ta ƙasa da ƙasa, musamman kamar a ce fasfo wanda yake na tafiya, kuma da takardar izini wanda yake ita ce visa, kuma da mutum ya tabbatar da cewa bai faɗa a hannun waɗannan 'yan ta'adda masu safarar mutane, waɗanda a ƙarshe za a iya zuwa a bautar da mutum. Labarin da muke samu ma, za a iya kai mutum domin a cire wani ɓangare na jikinsa a wanda bai sani ba. Saboda haka a kiyaye don kada a faɗa hannun ɓata gari. Dukkan abin da muke nema a Najeriya, alhamdulillah, ƙasarmu tana da shi. Ƙasar da suke cewa ma za su je yaƙe-yaƙe ake, ba ta da wani cikakken gwamnati. Akwai haɗarurruka da yawa wanda yake bai kamata a ce an bar 'yan Najeriya sun shiga ita wannan ƙasa ba tare da kyakkyawan izini. Muna da babban ofis ɗinmu a wannan wuri wanda yake muna da jami'ai waɗanda yake duk wanda zai je wannan wuri ya kamata a ce ƙasa, wannan embassy na Najeriya ya san da zuwansa wannan wuri, kuma ba safararsa za a yi ba.